Muka yi tsirara, ga burata sai faman bugawa take yi kamar ana harbin bindiga. A take muka hau katifa, hannuwa na biyu akan manyan nonuwan nan nata. Na fara mammatsa mata su, ita kuma ta fara sha min burata. Ina latsa mata nonuwa, tana sha min burata. Muna yi, muna yi, muna yi, muna yi, muna yi. Can sai na fara shafa mata gashin da ya fara fitowa da ke gabanta. A hankali a hankali har na fara shafo mata ƙofar durinta. Ina ɗan zura mata yatsa a ciki. Sai na ga ta yi wani flat, ta wani baje. Alamun kawai na fara zura mata jela. Ai kuwa dama abin da nake jira kenan. Na gwale ƙafanta. Da kanta ta saita burata cikin durin. Gashi a matse durin nata yake. A hankali a hankali na fara zurawa. Ta fara wani ɗan ihu kaɗan, can sai na ji ruwa a cikin durin. Ya tsatsafo haka. Ya ɗan yi santsi. Haba! Na fara mata gwatso da ƙarfi da sauri. Na fara ina yi, ina yi, ina yi, ina yi. Sai na ga ta wani banƙare. Ta wani banƙare haka, ta wani miƙe, ta banƙare, ta riƙe ni da ƙarfi. Zare burata da zan yi kenan daga cikin durin nata. Haba malam, ji kake wani sha, har wani feshi ruwa yake fitowa daga cikin durin nata. Ta kawo. A daidai lokacin ni ma na ji alamun na kusan kawowa. Na ƙara juyo da ita, na hau kanta, na saita burata, ji kake yi pap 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 pap, da sauri da sauri da sauri da sauri nake da sauri da sauri, tana ihu ina cinta, cinta nake yi, zarawa nake yi pap pap da ƙarfi. Habawa, can ni ma na kawo. Ai sai na ci gaba da lallatsa mata nonuwa. Na ce gaskiya amma ba ko gaskiya kin haɗu, amma ba yanzu zaki tafi ba ko? Ta kalle ni ta yi wani ajiyan zuciya, ta ce zan yi wata ɗaya a nan gidan. Na ce wow, gaskiya ne, ai kuwa kullum ma za ki iya gani na. Na tashi na saka kayana na fito, na zo na tarar da anti a zaune. Na same ta, ta ce to ya komai zanzan ko? Na kalli anti na yi murmushi, na ce normal anti. Sai anti ta ce min ai za ta daɗe a nan gidan, ba yanzu za ta tafi ba. Kar a manta a danna mana subscribing, ku biyo mu a hankali a sannu domin ku ji cikakken labarin gidan anti. Mun gode. Ina wajen aiki kawai sai na ji ƙarar wayata ƙirrrr. Ai ina dubawa sai na ga kiran anti ne, sai na ga kiran anti ne. Na ce anti, ta ce ina ina ne? Sabuwa ta sauka. Ai kuwa a take na ce gani nan. Na buga babur ɗina sai a ƙofar gidan anti. Ina zuwa na shiga, na ga wata zuƙeƙiyar yarinya malam, doguwa, fara, kyakkyawa, sanye da wata matsatsiyar doguwar riga ta matse mata jiki, irin ta kama mata jikin nan. Ga wasu manyan nonuwa a tsaitsaye. Rigan nan ta matse mata jiki, ta fito da surar jikin nata gabaki ɗaya da surar manyan nonuwan nan nata, ga su nan a tsaitsaye sun tsaya malam. Kai duk wanda zai ga wannan nonuwan nata dole sai hankalinsa ya tashi, sai sha'awarka ta tashi. Na kalle ta, na ƙara kallonta. Anti ta ce kai malam, kallon ya isa haka, kar ka cinye ta. Na ce yanzu ya za a yi kenan anti? Gaskiya ta yi kam sosai. Ai miƙewar da zan yi, ina tashi na koma na zauna, saboda burata har ta miƙe samɓel ta tashi tsaye. Anti ta kalle ni ta ce sheɗanin yaro kawai. Ga ta nan ai, sai ku shiga daga ciki, amma fa sai ka bi ta a hankali, ka bi ta a hankali dai. Na tashi muka shiga daga ciki. Ashe yarinyar ta fi ni masifa. Tunda na shigo cikin gidan nan ashe tana kallo na, ita ma sha'awar ta gabaki ɗaya ta tashi a kaina. Ashe kawai lamɓo ta yi. Ai muna shiga ɗaki ta wani rungume ni da ƙarfi, ta fara sha min baki. Ta fara sha min baki na, tana yi min kiss. Ga wani ƙanshi da ke tashi mai dukan zuciya daga jikinta. Aƙalla mun yi minti 2 zuwa minti 3 muna shan bakin juna da ni da ita. Tana yi min kiss, ina yi mata kiss. Kafin mu cire kaya, da kanta ta cire min wando, ni kuma na cire mata doguwar matsatsiyar rigar da ta matse mata jiki.